Amfani da ƙarfin mulki wajen tsoma baki a harkokin zaɓe na ɗaya daga cikin manyan matsaloli da ke gurgunta tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. A cewar tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC, Farfesa Attahiru Jega. A cewarsa, irin wannan matsin lamba daga wasu masu riƙe da madafun iko na lalata amincin da ke tsakanin al'umma da hukumomin zaɓe, jami'an tsaro da kuma tsarin gudanar da zaɓen ma baki ɗaya. Farfesa Jega ya yi wannan bayani ne a Abuja yayin da yake gabatar da jawabin karramawa a bikin yaye ɗaliban da suka kammala karatunsu a cibiyar nazarin dokokin majalisa da dimokuraɗiyya tare da haɗin gwiwar Jami'ar Benin. Jega ya ce yadda wasu 'yan siyasa ke sanya son zuciya wajen cimma muradunsu na ƙashin kai ba na al'umma ba yana ci gaba da lalata komai da ke kan tsarin dimokuraɗiyya. A cewarsa, dimokuraɗiyya ita ce tsarin mulki mafi dacewa da ƙasashe a wannan zamani idan aka kwatanta da sauran salon mulki. Amma rashin mutunta ƙa'idoji da son kai na wasu daga cikin shugabannin ke yi na zama cikas ga ci gaba ta wannan fannin. Tsohon shugaban INEC ɗin ya kuma zargi wasu masu riƙe da madafun iko da yin watsi da dokokin ƙasa ta hanyar ɗaukar salon siyasar ko a mutu ko a yi rai a lokacin zaɓe, abin da ya ce yana haifar da rashin kwanciyar hankali da kuma yin maguɗi a zaɓe. Jega ya kuma soki yadda wasu ke amfani da 'yan daba tare da ba su makamai don razana mutane. Jega ya kuma soki yadda wasu ke amfani da 'yan daba tare da ba su makamai don razana masu kaɗa ƙuri'a da jami'an zaɓe, har ma da yadda ake tarwatsa gangamin 'yan takara ko rumfunan zaɓe na abokan hamayya. Bugu da ƙari, ya kuma koka kan yadda a lokuta da dama wasu 'yan takara da manyan 'yan siyasa ke amfani da kuɗi ko kuma kayayyaki wajen sayen ƙuri'un al'umma. Yana mai cewa wajibi ne Najeriya ta sake duba tsarin siyasa da dokokin zaɓe muddin ana so a tabbatar da ingantacciyar dimokuraɗiyya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.